A lokacin da kuka zo kuna gaya mutane cewa ku za ku yi amfani da aljanu ku yi maganin waɗanda suka tunkaro ku da yaƙi. A lokacin da tuntuni duniya ta riga ta yi nisa, waɗanda ba musulmai ba ma, ƙasashen Turawa sun daɗe suna sa aljanu a kwalba su kulle, sun kulle banza. A lokacin da mu kuma musulmai muke ruƙuya, mun kashe aljanu, mun ƙona su da Ayatul Kursi, ba mu san ko guda guje. Kafin da ce komai dangane da bokayen da muka ga sun ƙulla a Nijar, suke yi kirarin za su iya kawo wa Nijar agaji a lokacin da ta shiga cikin bala'i ko a lokacin da 'yan wani bala'i ya tunkaro ta. To da farko a gurguje ina da tambaya kamar haka. Tambaya ta ta farko shine ga waɗannan bokaye, ko in ce ga shugaban waɗannan bokaye. Tambaya ta shine, ya aka yi in dai har waɗannan bokaye za ku iya tare Nijar daga masifa, za ku iya hango wani abu na bala'i da zai iya tunkaro ta wajen yin amfani da aljanu kamar yadda kuka yi kirari? Ko shakka babu, waɗanda suke saurare na sun sani cewa lallai Nijar ta shafa shekara da shekaru Turawan mulkin mallaka suna gallaza wa mutane, suna zalunta su babu dare babu rana. A lokacin da ake yin wancan zaluncin, lallai ko shakka babu waɗannan bokayen suna cikin Nijar, ba su je makota ba, ba su je Gambia ko Benin Republic ba, suna cikin Nijar a zaune. A lokacin da ake zuƙar jinin 'yan Nijar kamar yadda sauro ke zuƙar jinin mutumin da ya kwanta ba riga, a lokacin waɗannan bokayen suna nan sun shantake kafa, inda gaske suna da damar da za su iya maganin waɗancan. Suna kallon mutane cikin akuba, ba ku iya yin maganin waɗancan Turawan da suka daɗe suna zaluntar 'yan Nijar ba. Sai a yau, saboda ƙarya, kamar yadda duk boka ba ka raba shi da ƙarya, domin a duniya ba za ka iya samun mutumin da ya fi boka ƙarya ba. To saboda tsabar ƙaryar da bokaye suka saba, shine a yau suke kirarin cewa za su iya kawo wa gwamnatin Abdulrahman Tchiani, za su iya kawo mata ɗauki. To ko shakka babu, abu na farko shine tambayar da nake yi: kuna ina aka yi wancan zaluncin? Kuna ina abin da ya faru ya faru? Sannan ta bayyana ƙarara da ku da aljanun naku, ta bayyana da ufa ɗalibu wal matsalu. Lallai ta bayyana gazawarku, ta bayyana a fili, gazawar aljanun ta bayyana a sarari. A lokacin da Tchiani ya fara gano cewa Turawan mulkin mallaka suna zaluntar mutanen Nijar, ya kore su. Daga baya kuma ku yanzu kuke yin fargajeji, domin abin da kuke ɗin nan, lallai duk mai hankali zai fahimci cewa kuna fargajeji ne. Waɗannan bokaye fargajeji suke yi, ko in ce tabarmar kunya ce wacce take Bahaushe ya ce da hauka ake naɗe ta. Domin in ba haka ba, ta yaya ku da kuke kirarin kuna harka da aljanu, kuna harka, kuna iya gano nesa, kuna iya hango abin da zai faru daga nan zuwa lokaci kaza saboda ƙwarewar ku abokanci, amma wanda ba boka ba, wanda ba da aljanu yake aiki ba, kamar yadda ku kuka yi kirarin kuna aiki da aljanun, shi ya iya gano abin da zai iya faruwa, ya iya kifar da gwamnatin da ya kifar, ya zama shugaban ƙasa a yau, a yanzu. Amma daga baya ku kuma ku ce za ku iya kawo wani ɗauki na musamman, wanda ko shakka babu wannan maganar da kuke faɗa magana ce wacce duk mai hankali ya san ƙarya ce, ya san ba da gaske ba ne. Sannan abin da ya fi komai muni a ɓullar kuɗin nan shine zubar da mutuncin Afirka da kuka yi. Domin ko shakka babu, ko ba komai, ko da a musulunce ba haramun ba ne mu'amala da boka, to a duniyar yau wallahi waɗannan bokayen kun gama zubar mana da mutunci mu 'yan Afirka. Domin duk irin ƙasashen Turawa waɗanda dama suke mana kallon hadarin kaji, da ƙasashen Larabawa da suke ganin har yanzu 'yan Afirka ba su waye ba, kuma kusan hakan ne, to waɗannan bokayen kun ƙarasa zuban mana da mutunci wanwar. Domin abin da ya sa na ce kun zuban mana da mutunci, a duniyar yau, a lokacin da ake hawa kumbo a tafi duniyar wata, a je waɗansu suna nan suna shirye-shiryen zuwa duniyar rana, waɗansu suna shirye-shiryen zuwa wata duniyar daban, a lokacin ku kuma kuke ikirarin wai za ku yi aiki da aljanu. Wannan wanda tsohuwar hanya ce wata take tun zamanin duniya tana jahila aka daina irin wannan aikin. Domin in har aiki da aljanu wata fasaha ce ta musamman, wani abu ne wanda za a iya buga ƙirji da shi, ko shakka babu duk yadda kuka kai da iya bokanci, Indiya, ni na san bokayen da suke Indiya sun fi boka, sun fi ku kuɗin. Bokayen da suke China wallahi sun fi ku.
Haka bokayen da suke Sweden, wallahi ba irin ku ba ne ba. Amma tunda abun kunya ne, ba abu ba ne wanda za a iya buga ƙirji da shi. Waɗancan ƙasashe waɗanda sun sha gaban ku wajen bokanci ba su taɓa fitowa sun bugi ƙirji akan maganar bokanci ba. Yanzu aka ɗau, in ka ɗau maganar technology, ai kun lakace wa technology na Nijar hanci. Yanzu a wayi gari, a lokacin da idan abokin adawarka a wannan zamanin yana neman ka da rigima, ake gwada makaman yaƙi irin su rocket, irin su makamin ƙare dangi da makamai masu linzami waɗanda jirgin sama ke ɗaukan su ya je ya watsa su, a dinga control ɗinsu, in sun gama abin da za su yi su dawo. A lokacin da ake yayin bindigu irin su AA, anti-aircraft, waɗanda suke harbo jirgin sama, a lokacin da ake amfani da bama-bamai masu nauyin kilogram kaza da kaza a tada gari gaba ɗaya, a lokacin da kuka zo kuna gaya mutane cewa ku za ku yi amfani da aljanu ku yi maganin waɗanda suka tunkaro ku da yaƙi, a lokacin da tuntuni duniya ta riga ta yi nisa, waɗanda ba musulmai ba ma, ƙasashen Turawa sun daɗe suna sa aljanu a kwalba su kulle, sun kulle banza. A lokacin da mu kuma musulmai muke ruƙuya, mun kashe aljanu, mun ƙona su da Ayatul Kursi, ba mu san ko guda nawa ba. A lokacin da idan ka kunna Suratul Baƙara a cikin gidanka, ko da a kasan ne na rediyo, in yana yi yau da kullum a cikin gidanka, aljanun da suke cikin gidan ko da baka san da su ba suke konewa. A lokacin kai ka zo kake kuri da aljanu, a lokacin da duniya ta riga ta gama ci gaba, ilimi a addinance, a musulunce ya gama kona aljanu, an gama yayinsu. A fasaha ta zamani Turawa sun gama kame aljanun da suka dame su, sun sa su a kwalba. A lokacin da kuka zo kuna gaya mana cewa wai za ku zo ku kawo ɗauki da aljanun da kuke da su, ka ko shakka babu wannan ƙarshen abin kunya ne. Wannan kun zuban mana da mutunci mu 'yan Afirka gaba ɗaya, ba wai 'yan Nijar kawai kuka zuba da mutunci ba. Kun ja mana abin dariya, kun ja mana abin da daga nan zuwa shekara 50 bana jin cewa mutuncin Afirka ta Yamma zai dawo saboda abin da bokayen nan suka yi. Bayan wannan, abin da ya fi komai muni shine a musulunce, idan da musulmai a cikinku, idan kuma da musulman da suke ganin cewa abin da kuka faɗa ɗin nan abu ne na bajinta, suke goya muku baya, to in sun sani su sani, in ba su sani ba gashi in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko, kafin magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani yana cewa wala yuflihu sahiru haythu ata. Babu yadda za a yi matsafi boka, babu yadda za a yi boka ya ci nasara a rayuwarsa ko a ina yake, in ji Allah subhanahu wataala. Bayan wannan, Allah subhanahu wataala ya yi kace-kace da aikin boka, ya tabbatar da boka arne ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattaba'u ma tatalu shayatinu ala mulki Sulaiman. Allah ya ce wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Kaga yu'allimuna an-nasa walakinna shayatina kafaru, kaga nan an kakara boka kafirci. Walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Allah ya ce wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Duk waɗanda suke rai cewa wai bokaye suna amfani da wasu aljanu rohanai, wai aljanun nan bayan Allah ne nagari, wallahi ƙarya ne. Allah ya ce babu su, domin Allah ya ce wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Ko shakka babu, a ƙarshen ayan nan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa boka ba da komai, ko daidai da ɓawon da ke jikin ƙwallon dabino ranar gobe kiyama, daidai da ƙwayar zarra boka bai da shi. Boka arne ne, kuma lallai bokanci shirka ne. Allah subhanahu wata'ala yake cewa innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Lallai tabbas duk mutumin da yake bokanci ko yake zuwa gurin boka, Allah ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar, kuma sai an shigar da shi gidan wuta. Allah ya tsare mu. Wa ma lizalimin min ansar. Lallai azzalimai ba su da mataimaka a ranar gobe kiyama, domin boka azzalimi ne na ƙarshen lamba, domin yana raba mutane da imaninsu, ba mutumin kirki ba ne ba. Allah subhanahu wa ta'ala lallai ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi.
Allah ya ce ba zai taɓa gafarta wa wanda ya bokanci ba, ba zai taɓa gafarta wa wanda ya shirka ba. Allah ya ce wa man yushrik billah faqad iftara ko wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ce amma lallai yana iya gafarta wa wanda laifinsa bai kai na zuwa gidan boka ba kuma bai kai bokanci ba. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ce wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. A wani gurin Allah ya ce faqad dalla dalalan ba'ida. Lallai duk wanda yake bokanci, duk wanda ke zuwa gun boka, Allah ya ce wallahi ya tafka babban laifi, ya tafka ta'asa, ta'addanci na ƙarshe, sannan kuma ya yi ɓata wanda yake ɓata mai nisan gaske. Babu randa in dai har ba ya daina zuwa gidan boka ba ya daina bokanci ba, babu randa za su haɗu da gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ƙarshe abin da zan rufe da shi akan maganar bokanci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man ata kahinan, wanda duk ya je gurin boka ko ɗan bori da ya je ya gasgata abin da boka ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ya kafurta da abin da aka daga abin da aka saukarwa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana duk wanda ya je gurin boka ko ya kira boka, boka ya zo ya bashi fatawa ta wani abu da yake damunsa, da boka ya baka fatawa sai ka yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi arne ne kai, ka ban musulunci. Da wannan muke nasiha ga shugaban ƙasar Nijar, kuma mu ma shugabanmu ne, domin shugaban 'yan uwanmu ne 'yan Nijar. Duka abin da bokayen nan suka faɗa, ya ku waɗanda suke jagorantar gwamnatin Nijar, ƙasa mai albarka, kada ku ɗauki ko magana ɗaya daga cikin maganganunsu. Maganar banza ce. Yadda da abin da suka faɗa wallahi cire mutum ne daga musulunci. Kin yadda da abin da suka faɗa shine daidai. Inda kuma ku ne ma kuka je gurinsu da kanku, ba su suka zo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka je gurin boka ya gaya maka magana sai baka yadda ba, an rushe maka sallar ka ta kwana 40, gangariyar sallah ba za a karɓe ta ba. Duka ayyuka na sabo, babu aiki, duk girman laifin da mutum zai aikata, babu wani aiki na sabo guda ɗaya wanda Allah ya ce in mutum ya aikata shi za a in ma bai ma yadda da abun ba, za a kwashe masa sallar kwana 40 sai zuwa gidan boka, saboda bala'i da ke zuwa gidan boka. Saboda haka a ƙarshe nake kaina nasiha da 'yan uwa, boka ba zai iya kawo amfani ba, boka ba ya da komai, shi da kansa ba zai iya amfana kansa komai ba. Duk abin da boka ya yi, idan ma ya yi, in ya same ka, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mahum bidarina bihi min ahadin illa bi idnillahi. Babu wani abu da boka zai iya ya samu wani face da izinin Allah. Duk abin da za su faɗa ƙarya ce, gangan ne, ba da gaske ba ne. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya bamu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ya bamu ikon kauce mata. Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci Nijar da Najeriya baki ɗaya. Wannan kenan.